Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato masu kallon mu, gashi Allah kawo mu garin Katsina. Wato mun shigo garin Katsina, mun zo gidan dambe, gashi mun fito daga wannan gidan dambe wato na garin Katsina. To gashi Allah ya haɗa ni da Aminu, wato na ɗan auta. Kamar yadda kuke gani, wato Aminu shi ma ya yi ɗan shura a dambe a baya. To shine nake so za mu ɗan tattauna da shi. Malam Aminu, yaya in fara tambaye ka, ka yi wa mutane jawabi tukunna. Wai dama ainihin nan Katsina garinku ne ko kuma akwai wani gari ne wanda yake shi ne garinku?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, Alhaji Musafawu, gaskiya ne kamar da ka tambaya, ni haifaffen ɗan garin Katsina ne. A nan gari aka haife ni a garin Katsina, kuma duka abin da na yi a garin Katsina na yi shi. Na yi karatu a nan, na yi komai, sai dai sakamakon dambe da na ringa yawo ne a wuri-wuri shine wasu ba za su iya gane garinmu, wasu su ce Naija nake, wasu su ce ina Kaduna, amma ni ɗan Katsina ne.
To yanzu har yanzu misali ka daina damba ne ko kuma kana yi?
To, Alhaji Musafawu, gaskiya na daina dambe. Ka san shi dambe ka buga daidai gwargwadon ƙarfin ka ne, wani zo ya gwargwadon ƙarfin shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya na daina dambe tun shekarar 2010 a Alaba.
A Alaba.
A Alaba na daina dambe. Gaskiya
To tunda ka daina damba a Alaba, wata sha'awa ba ta ƙara saka ka ce bari yau in tuɓe ba in dan shiga in ga yaya abin yake, ko kuma dai tun daga wannan ɗin ka haƙura kawai ga baki ɗaya?
To gaskiya ne, ka san shi ɗan bori baya kallon bori wani lokaci.
Gaskiya ne.
Gaskiya bacin na daina damba a Alaba, damban da na daina a Alaba, ka sa zare ka ɗaukara ka sa gajeren wando. Shine na daina a Alaba. Amma bacin damban da na daina a Alaba na ƙara dambe. Na yi damba a Kano a Kun Silma da wani jirgi Bahago, na yi nasara a kan shi. Sannan na zo na ƙara dambe kuma a Kano da ni da kurarin kwarkwada. To amma dai kawai dambe ne wannan wanda.
To yanzu misali a dambe haushin wa ka tafi da shi nake so ka gaya mu.
To gaskiya ne, in kai wasan wage ba za a ce baka da haushin kowa ba.
Gaskiya ne.
Na yi damba da mutane da dama, amma wanda ban kashe ba kawai mutum biyu wanda na yi damba taye sai shagon mada.
To su ne dai wato ka tafi da haushin su wato a daina dambanka da kai.
Gaskiya ne, amma duk wanda na yi damba da shi ya kwanta.
Ya kwanta.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, wato mun gode, Allah saka da alheri. Kamar yadda muka dan tattauna da wato Aminu wato na ɗan auta a wannan garin Katsina, ni Musbahu Kano nake ce muku insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samu. To akwai wata tambaya guda ɗaya kamar yadda nake yi wa abokananka na baya. Wato malami ka yi dambe kuma ka ɗan daɗe kana dambe, kuma gashi na ga kai ma fuskar ka bar bata ɗan tattaɓu ba kamar yadda sauran 'yan dambe take tattaɓuwa. Akwai wata hikima ne ko akwai wata dabara ne?
To gaskiya ne wannan, Alhaji Musafawu. Tunda ake mun tambaya ba a taɓa mai irin wannan ba. Ko ba wanda na bayyana ma har yau sai kai da zan bayyana ma. Gaskiya ne, shi dambe na farko fuska te launi, akwai kadara.
Gaskiya ne.
Akwai kadara wadda Allah ke kawo, sannan kuma gaskiya kamar mu mun riga mun bugu naye ne a dambe wanda mun san. Ana ƙaramin mana kama abinai. Ana ce ma maza ku za taku taku mu ta mu ta riga ta yi fari. Aka bari ta babba sa ba hankali ya maza riƙa kallo. Ai ƙaramin mariki nake, na ci manya, na ci ƙanana, na ci masu gasan baki. A yaro kai da uwa ka uwa ka in ka mummuni kakanka. Ai na ce ma waziri, ai dan da musa nake mai kai riga dan bantan dokin durin wa. Ai mariki nake mai ganganci mai taka mutanen banza. Ai ni ka da bara na auta. Ai yaro kai da uwa ka uwa ka. Ai ka mummuni kakanka. Ai na ce ma waziri, na ga ma kakana malami ubana mara dan za a yi kan yadda nake. Ai na ce ma da gado sabna. A yaro an sa ka. Ai maka da zama. Ai tunanin da zabin kara. Ai maka da dawe. Ai dawo ya dawo da ni jini kana limani. Ai na ce ma bari ga ma da mugun kato. Yaro ka riƙe ta amfane ka. In ko ka saki ta lalace ma. Ka ce bismillahi walillahi wa azamu indillahi alhamdulillahi allazi wa kafa fa. A dambe idan ka kalle su duka, na yi dambe da dama kuma na bi manyan 'yan dambe. A dambe tita na uku, malami na uku a dambe. Na farko Sanin Kurna, baban gidan Huntuwa, Sunusu Dan Auta. Idan ka tsaya ka za ka ji cikin su ba wani mai rauni a fuska.
Eh, gaskiya ne wannan, ka kama wato citoci wanda suke da irin cikin wannan salo. To mun gode, Allah saka da alkhairi Malam Aminu, kuma ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi sauraron gidajen dambe na garuruwa za ku ringa samun sauran mu hira da sauran mutane. Kamar yadda kuke kallon mu a gidan wannan dambe na garin Katsina, insha Allah rabi za mu ringa kawo muku wasanni.